Sa'insa da cece-kucen ta ɓarke ne lokacin da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Najeriya, Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya je gidan mataimakin gwamnan Kano jiya Litinin. Honorable Doguwa ya shaida mun cewa ko da ya isa wurin sai ya tarar ana wata ganawa ta masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Kuma a cewarsa, da ya tambayi abin da ya sa ba a gayyace su ba, sai ya ce an mayar masa da kakkausar amsa.
Tambayar kawai da na yi shine, yanzu ya mai girma mataimakin gwamna, ya kamata a ce ana taro irin wannan, ɓangaren gwamnati akwai su na jiha, kwamishinoni akwai su, ɓangaren jam'iyya akwai su, ɓangaren majalisar jiha, shugaban majalisar jiha na wurin. Mu da muke majalisar tarayya da majalisar dattijai ba a gayyaci ko ɗaya daga cikin mai zama wakili a wannan tsarin ba. Laifin me muka yi? Daga faɗan wannan kawai, yaron nan Murtala yana zaune, kawai da ya tashi bani ansa sai ce ba za a gayyaci kuɗin ba. Waɗannan kalmomi su ya faɗa suka hasala ni. Kuma a wurin taron nan suna shan shayi, akwai kofi a wurin ana shan shayi. Garin yana kokawan yana zagina, kofin shayin ya faɗa ƙasa da ruwa da ya zube a ƙasa, santsin ruwa shayi da ya zuba a ƙasa ya ɗebe shi ya faɗi ya fasa bakinsa a ƙasa. Amma sai na ga ana ta yayata labarai a ƙasa cewar wai ni ne na jefe shi na ji masa rauni. Ni ban jefi Murtala ba, ni ban ji masa rauni ba.
Wannan dambarwa dai watakila ta fito da ɓoyayyar matsalar da APC Kano ke fama da ita, inda Honorable Doguwa ke ganin ya kamata gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya saka baki tunda ana tunkarar babban zaɓe.
Ai barka ba za ta ɗinku ba sai idan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yarda cewar kowa ɗansa ne. Sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yarda Murtala ɗa ne, mu ma 'ya'ya ne, domin muna fuskantar muguwar barazana daga abokan hamayya. Kowa ya san tasirin da mai girma tsohon gwamna Kwankwaso yake da shi a jihar Kano. Wannan rigimar kaɗai ta ishe mu.
A nasa ɓangaren, ɗan takarar mataimakin gwamna a APC, Murtala Sule Garo, ya ce lokacin da suke tsaka da taro sai Honorable Alhassan Ado Doguwa ya shigo wurin yana wasu maganganu.
Abin da ya fara cewar tunda abin jin daɗi ake yi na rabe-raben kuɗaɗe, shi ba a neme shi ba, inda abin wahala ne za a neme shi. Mataimakin gwamna da kanshi ya ba shi amsa ya ce to nan dai ba rabon kuɗi ake yi ba, domin mu da ka gan mu nan a ce maganar rabon kuɗi ce za ta kawo mu, waye ba mu kuɗin da za mu raba? Bayan ya faɗi wannan sai ya ce to ai shi me yasa ana yin wannan taro ba a kira shi wannan taro ba a matsayin kujerar shi? Nan ma mataimakin gwamna ya ce to ba ni ne na saka waɗanda za su tattauna ba, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya gayyato mutanen nan. To sai musu ce wannan ya ce wannan.
Amma yana cewa ka ba shi amsa da cewa eh, ba za a gayyace ku ba.
A ni ban tanka mai ba, ai da suke magana da mataimakin gwamna suke magana, saboda haka ni ban sa musu baki ba, shi da mataimakin gwamna suke magana su.
Murtala Sule Garo ya ce ya shiga maganar ne lokacin da Honorable Ado Doguwa ya zarge shi da cire fastocinsa.
An sa hotunan shi an je an cire, amma shi da kanshi ya faɗa a gurin duk muna zaune, ya ce amma ya san ba ni bane, amma wanda suka cire suna da alaƙa da ni. Sai na ce a'a, ba haka aka yi ba. Daga faɗan wannan mataimakin gwamna yana shan shayi a gaba sai ya ɗau kofin nan sai ya wurgo min shi.
Ya ce wai santsi ne ya kwashe ka ka faɗi, ba jifan kai da shi ba, abin da ya faɗa kenan.
Ba gaskiya ba ne. To mafita shine haƙuri. Haƙuri, in an zo an zauna a rayuwa sai an yi haƙuri.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, jam'iyyar APC Kano ko wani daga cikin gaggan jam'iyyar ba su ce uffan ba kan wannan yamutsi. Amma masu lura da al'amuran siyasa na ganin muddin ba a shiga tsakani tare da yi wa tufka hanci ba, to akwai yiwuwa APC Kano ta fuskanci cikas. Kuma a gefe guda, jam'iyyar adawa sun zuba ido suna lura da yadda rikicin zai kaya, watakila su samu wata gaba da za su yi amfani da ita. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.